Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 8. Miƙewa suka yi a tare ya nufi ɗakinsa. A tsaye da take har ya ɗauko ya dawo hannun ta riƙe da wayarta. Nan bai karanto mata ta saka sannan ta yi dialing, bugu ɗaya ta shiga. Zama ta da sauri tana saka ta a hands free. Sai dai har ta gama ringin ɗin bai ɗaga ba. Ci gaba da kira babu alamun za a ɗaga ɗin. Haka ta haƙura ta bari an jima ta sake gwadawa. Bai ɗaga ba, ƙila baya kusa ne. Idan ya gani zai kira na sani. Ina ita Abida take, tana Kaduna ne ko Abuja? Wai momi, ina ga tana Lagos. Yanzu ta fi zama a can ai, saboda business ɗin nata ya fi a can haka. Ka gwada kira min shi zuwa anjima, idan ya ɗauka ka haɗa ni da shi. Okay ta, bari na shiga na huta. Barin falon yayi, ita ma ta wuce ɗakin da tana sa ran magana da Faruk ɗin kafin wayewar gari. Tun tana saka ran zai kira har ta hakura ta kwanta. Da safe wajen ƙarfe 10 Daɗi ya iso, dama shi akwai shi da sammako saboda yanayin abubuwan nasa. Zuwa 11 suka isa gidan mai gari. Cikin mai gari ya shiga da su ya tura kiran su Inno. Lokacin ina zaune muna aiki da Karima saƙon kiran yanzu. Hijabi na kawai na dora a saman kayan jikina muka tafi gabana na ta faɗuwa. Cikin gidan muka shiga, ina yin takalman da na gani a ƙofar ɗakin ta sa jikina ya dan soma rawa. Rige ni Inno dai muka shiga da sallama, duk suka zuba mana ido. A daren na zauna gefen Inno kai na ƙasa na gaishe su. Sannan suka gaisa da kawo kanin baba da Inno. Kamar wancan karan yanzu ma mai gari ne ya sake sabon jawabi, sannan ya ba wa Daɗi damar jin ta bakin sa. Wayar da tace ta ɗaururi alamun kira ya shigo. Dan dakatawa Daɗi ta ciro wayar. Da sauri ta furta, "Alhamdulillah." Ta daga ta saka ta hands free. "Assalamu alaikum," muryarsa ta doki dodon kunne na. Wani irin zabura ne daga zaune, kowa ya zuba wai ido kamar shi din ne a wajen. Daɗi ne ya miƙa hannu ya karɓi wayar. "Kana ji na? Daɗi, barka da warhaka, ina kwana?" "Lafiya, kana ji na? Ba wani dogon bayani muke buƙata ba. Ina fatan kana hayyacin ka dai ko?" "Eh Daɗi, a hayyaci na nake." "Good. Menene hakikanin gaskiyar takardar sakin da ka aiko matarka?" Shiru ya kamar baya kan layin har sai da Daɗi ya ce, "Ka ji abin da na ce ko?" "Na ji Daɗi." "To ina jinka, me ya faru ka sake ta? Wani laifin taimaka ne ko menene?" Kai tsaye ya ce, "Babu laifin komai, kawai zaman mu ne ya ƙare." Da sauri na dago, ina son sake tabbatar kaina wannan ba Faruk ɗina ba ne. Haka kawai ka sake ta ba tare da laifin komai ba ko me? Eh, haka nan ne, babu laifin da ta yi min. Share zufa na gada da tana yi, in kuwa kamar bata wajen, kuma baka isa ka gane yanayin da take ciki ba. Ni ko sai na ji kamar yanzu ne komai yake faruwa, jikina har rawa yake. Na kasa yadda da abin da kunnuwa na ke ji min. Ina kallon da ta karɓo ya cikin ɓacin rai ta ce, "Babana kai ne kuwa? Ka san me kake cewa? Kana nufin duk abin da ke cikin takardar kai ne ka rubuta shi, kuma shine gaskiya abin da yake faruwa?" Babu ko dukan tsoro balle damuwa a cikin muryarsa, kai tsaye ya ce, "Ni ne da kaina, kuma duk abin da ke rubuce a ciki shine gaskiyar magana. Ku yi haƙuri idan na ɓata muku, Allah ya huci zuciyar kowa." Kafin ta samu damar sake wata magana kiran ya katse. Da sauri ta ƙoƙarin sake kira, Daɗi ya dakatar da ita. "Kar ki kira shi Dada, bar shi kawai, ni ya wulaƙanta ya nuna wa duniya bai isa da shi ba. Kai haƙuri Alhaji, yaron yanzu ne sai addu'a." Mai gari ya katse shi sannan mai da kallon sa wajen da muke zaune. "To kun ji dai daga bakin yaron, duk da dukkaninmu babu wanda zancen nasa yi wa daɗi. Amma dole haka za mu haƙura. Aure ya riga ya ƙare, dama shi rai ne da shi. Idan kwanansa ya ƙare, ko ana so ko ba a so, dole a haƙura. Amma ba wai na katse ka ba ne, yarinyar nan fa tana ɗauke da juna biyu, ya kamata a duba lamarin nan." Kawu ya ce na duba mai gari da Daɗi. Juna biyu? Suka haɗa baki tare cikin tsananin mamaki. "Tabbas tana ɗauke da juna biyu, ni da kaina na ga sakamakon gwajin da aka yi mata." A cewar Dada tana duban Daɗi. "Amma shi ne yaron nan zai mai da mu 'yan iska? Lalle ma wallahi da ni yake magana." Yi magana a fusace. "Mu bi komai a sannan Alhaji. Idan ya so sai a sake tuntuɓar shi yaron kan magana cikin," a cewar mai gari. "Babu buƙatar hakan, dan yaro ya riga ya nuna ɓaro-ɓaro babu wani abu da ya haɗa shi da ita, don haka magana ta ƙare." Duk muka juyo da sauri, Mummy ce tana tsaye ta yi kyau ainihin cikin shigar alfarma. Kallon juna suka yi ita da Dada kafin cikin ɓacin rai Daɗi ya ce, "Me yake yi a nan Abida?" A gadarance ta ce, "Abin da ya kawo ka shi ya kawo ni. Ka san dai ina da haƙƙi akan Faruk ko? Wancan lokacin na ƙyale ka kai ƙoƙarin ɓata min rayuwar yaro, aka yi masa sharin da kai kanka ka san ba shine ya aikata ba. Shine yanzu a sake ruguza min rayuwarsa bayan Allah ya taimake ni ya gane gaskiya? Na ji komai a wajen Jafar tun ranar da abin ya faru har zuwa saman da kuka yi a nan ɗin. Dalilin zuwa na nan kenan saboda na karɓa wa ɗana ‘yanci." "Ɗanki, ashe ma kina da ɗa? Ka fi kowa sani ai, ba da lokacin amsa maka wannan tambayar. Maganar ɗana na zo, babu kuma uban da ya sai tilasta masa aikata abin da bai yi niyya ba." Kasa magana Daɗi saboda tsananin kunya da ta rufe shi. Ƙasa da kansa kawai yana jin kamar ƙasa za ta tsage ya shige. Jawabi ta shiga korawa mai gari, ƙarshe ta ce Faruk ba zai karɓi cikin jikina ba, dan ba ɗan shi ba ne. Tunda ake maganganun nan jikina yake rawa kamar mazari, tunda zuciyata ta ƙeƙashe. Hawayen da ke faman kai kawo saman fuskata ya bushe. Cikin dakiya na tashi na isa tsakiyar wajen. Hannuna biyu na haɗe waje ɗaya cikin wani irin yanayi na ce, "Ina roƙon duk wanda yake wajen nan da ya yi haƙuri da abin da yake faruwa. Ni kaina ban san menene matsalar ba. Sannan ina nema wa ya Faruk afuwa wajen ku iyayensa. Tabbas ba shi da laifi ko ɗaya a cikin duk abin da ake tuhumarsa. Asali ma shi taimako na yi. Daga rana irin ta yau na ban maganan nan, zan ci gaba da rayuwata a matsayin wanda ba taɓa sanin shi ba."
Zan manta da shi, zan ci gaba da renon abin da ke ciki na har zuwa ranar da zai zo duniya. Ina fatan hakan ya faranta wa kowa. Ina kaiwa na juya da sauri, zuciya tana tafasa, na bar ɗakin. Ina ji suna kwala min kira, ban saurara ba, dan bana jin zan iya sauraron duk wani abin da za su ce min. Maganar da aka yi da ya faru a waya kaɗai ta ishe ni, bana buƙatar jin sauran wani bayani. A yau na tabbatar da na rasa shi, rashi na har abada. Zan sake sabuwar rayuwa, duk da ba zan ce zan manta da shi a rayuwata ba, amma tabbas zan ajiye dukkan shafukan rayuwar mu tare a baya. Zan buɗe sabon shafin rayuwar da ban da masaniya inda za ta kai ni. Aminatu, ina so ki karatu, ina so ki zama abu alfahari, sannan za ki sadu da sanyin idaniyarki. Wannan su ne maganganunsa kullum a gare ni, wanda ban da masaniya haƙiƙanin abin da suke nufi. Sai dai yau na yi wa kaina alƙawarin zan ɗauke su a matsayin wani tsani na matakin rayuwa da zan shiga nan gaba. Hanya kawai nake haɗawa, da taimakon Allah na isa gida, da sauri Karima ta tare ni. Tana ƙoƙarin riƙe ni, na raba ta gefenta, na shiga ɗaki na haɗa kaina da gwiwa cikin rashin sanin makomata. A kaina ta zo ta tsaya tana magiya na sanar da ita abin da yake faruwa. Ban iya ce mata ƙala ba har ta gaji ta sami gefe na ta zauna tana rafka tagumi. A tare suka shigo gidan, kai tsaye ɗakin Inno suka shigo, tare ta ƙaraso gare ni tana ɗaga ni. Aminatu, tashi zaki mu tafi. Mun gama magana da mamanki, ba zan iya ƙyale ki ni cikin nan ke kaɗai ba. Janye jikina ne a hankali na matsa gefe ina kallon ta. Ki yi haƙuri da ba zan bi ki ba. Na gode da halaccin da kuka nuna min. Sai dai na yanke shawarar nisan da duk wani abu da ya danganci ya faru. Ina ganin hakan da zan yi shine kawai mafita a gare ni. Ki yi haƙuri. Ya zaki ce haka? Kina nufin kin kare kin haƙura kenan? Ni san ban yadda da Faruk zai aikata haka ba. Akwai dai matsala. Ki bi ni mu je, insha Allah za mu gano bakin zara. Ki yi haƙuri dan Allah, ba zan iya bin ki ba. Hakan na iya haifar da matsala gagaruma a cikin ahalinki. Sannan mummy ba za ta taɓa karɓa ta ba. Zan yi rayuwata a nan, zan zauna tare da ƴan uwana dan Allah. Aminatu, kasa na tsuguna ina kama kafarta. Ki yi haƙuri dada, ki yi haƙuri. Kuka ta saka ba tare ta yi magana ba, ta juya da sauri ta bar ɗakin. Ya Allah, na furta da ƙarfi ina zama a ƙasa. Kaina kamar zai rabe biyu saboda tsananin ciwo. Matsowa Inno dai tana kallo na. Kin tabbata ba za ki bi ta ba, zaman nan ba zai miki daɗi ba. Kin ga yanzu da da ba ɗaya ba ce. Girgiza kaina ne, ki yi haƙuri amma ba zan bi ta ba. Shikenan, ki daina kuka, kakan ke ciwo. Ta shige kwanta a saman gadon, zan je ne mata bayanin yadda za ta gane. Tashi ne jikina na rawa na hau gadon na kwanta ina lumshe idona. Da hidimar da ake a gidan ban miƙe daga kwanciyar da na yi ba, sake juyawa ne na mai da kaina ɗaya ɓarin. Daga daren jiya zuwa yau na riga na gama yankewa kaina hukuncin da nake ganin shine zai yi daidai da rayuwata. Tsawon lokacin da ɗauka ina kwance har lokacin da Inno ta shigo ɗauke da kwano, a kusa da ƙafata ta ajiye ta. Tashi maza ki ci abinci, sai ku je can gidan ki ɗauko abin da za ki ɗauka. To, na ce ina tashi. A jiya zuciya na sauke na jawo kwana. Fara fita ne na wanke hannuna da bakina na dawo na zauna, na shiga cin abincin a hankali. Ina gama wani canza kayan jikina, na zura hijabi da takalmi na fito. Ɗakin baba na shiga na gaida shi na duba jikin shi, sannan muka fita ni da Yalwati. Da yake safiya ce ba mu haɗu da wasu mutane masu yawa ba muka isa gida. Sojoji na tsaye a gate ɗin, sai Jafar da ke magana da ɗaya daga cikinsu. Ina hango mai taho yana faɗaɗa fara a fuskarsa, sannan ku da zuwa ya ce yana tsayawa a gabana. Sai da ɗan ji wani iri dan sosai suke ne da ya faru. Dakewa ne muka gaisa. Yanayin yadda ke kallo na ya san ɗan ji babu daɗi. Na yi ƙasa da kaina har muka shiga gidan ban ɗago ba. Dadi na zaune suna magana da dada muka shigo. Da sauri ta miƙe ta riƙo ni, fuskar ta kamar za ta yi mai saboda tsananin farin cikin ganin mu. Aminatu, kin canza shawara ko? Yadda ta yi magana cikin farin ciki ya sa na ji kunya. A hankali na zame jikina na tsugunna ƙasa na furta. Ina kwana dada? Lafiya lau Aminatu, na san ta ma za ki canza shawara. Na gode sosai da kika yadda za ki bi ni. Sai ta mai da hankalinta kan Yalwati cikin fara'a ta ce, sannan ku da zuwa. Yauwa, ina kwana Hajiya? Lafiya lau, ku zauna mana. Zama ta kujerar da ke hanya, ni kuma na gyara zamana a ƙasan da nake. Sabuwar gaisuwa suka sake sannan suka gaisa da daɗi da ya gama waya. A hankali na dago kaina cikin girmamawa na gaishe shi. A sake ya amsa yana nazari na, komawa da ta zauna sannan ta ce, Aminatu, zo matso kin ji. Jan jiki ne na matsa gabanta. Cikin rashin sani yadda za ta ɗauki abin na ce, Dada, zan ɗauka yana ne da abubuwan makaranta. Ba za ki bi ni ba kenan, dai tambaya tana ɓata rai. Zan yi magana daɗi ya katse ni. Ki yi haƙuri dada, tabbas tana da babban uzurinta na ƙin amincewa ɗin. Aminatu, yi haƙuri kin ji, kowace rayuwa cike take da ƙalubale. Idan kai haƙuri sai ya ga ka ci riba. Tabbas na san ba a kyauta miki ba, amma ba ni da yadda zan yi, ki haƙuri kin ji. Ban iya magana ba sai ɗaga kai kawai nake kamar ƙadangaruwa. Nasiha ya shiga yi min sosai, sannan ya bani tabbacin duk yadda zai yi zai nemi Faruk ya ji komai, sannan magana ciki sun karɓa. Sun tabbatar ba zan taɓa yin wani abin da zai ɓata sunana ba. Da ya ɗorawa dai, zan yi ƙoƙarin ganin na kula da komai naki har zuwa lokacin da zaki sauka lafiya. Yanzu ki cire duk wata damuwa a ranki, fawwalawa Allah komai. Insha Allah, na gode, Allah ya ƙara girma. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya miƙe ya bi falon, hawaye na ji ya zubo min. Dai saurin mai da suna ba wa kaina ƙwarin gwiwa ba zan yi kuka ba. Bata ce min kala ba, sai kawai ta mai da hankalin ta wajen Yalwati tana mata 'yan tambayoyi. Miƙewa ne tsam suka bi ni da ido. A hankali na nufi ɗakin cikin taraddadin abin da zan tarar ɗin. Turawa ne, ƙamshin turaren sai da ke ƙofofin hanci na. Babu abu ɗaya na ɗakin da ya canja, yana nan turaren da muka bar shi ba tare da sanin cewa na bar shi har abada ba. Kaina ne ya hau juyawa ne saurin dafewa, na shiga har haɗa duk abubuwan da na san nawa ne.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na haɗa komai waje ɗaya. Kallon wardrobe ɗinsa ne zuciyata ta kasa haƙuri, hannu na sa na buɗe. Babban album ɗinsa ya faɗo. Tsugunnawa ne na ɗauka a hankali na shiga buɗewa. Ɗaya bayan ɗaya nake bin hotunan da kallo, ƙwalla na taruwa a idona. Jin takun tafiya ya sa ni saurin tashi, na cire guda ɗaya na tura a cikin jakata, na mai da sauran tare da rufe wardrobe ɗin. Juyawa ne da nufin tafiya muka da ido. Tana tsaye ta zuba min ido tana murmushi. Murmushi mai ɗauke da ma'anoni da yawa. Ɗauke kaina ne na tattare kayan zan bar ɗakin. Ta gefen ta na zuciya a hankali na ce, "Ina kwana?" Bata amsa ba, daman na san ba za ta amsa ɗin ba. Sai dai har lokacin idan tana kaina. Kallon da na san na menene. Rabewa ne na wuce kawai ba tare da na sake cewa komai ba. Ina zuwa falo na tarar da Dada tana zaune tana juya wayar hannunta. Ƙasa na tsugunna cikin dakiya na ce, "Na gama, zan tafi, Dada." Girgiza kai na ga tayi, ta miƙo min ƴar ƙaramar jaka hannu. Ajiye kayan hannuna ne na karɓa ina kallon ta. "Karɓi ki ajiye a wajenki, insha Allah zan dinga zuwa ina duba ki lokaci zuwa lokaci. Ki kula da kanki, kin ji? Allah yana tare da ki." Na gode sosai, Dada, ban san da wani baki zan gode miki ba. Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi. Da sauri ta tashi ta shige ɗaki ba tare ta ce komai ba. Jiki da matuƙar sanya na miƙe, ina ƙarewa ko ina kallo. Yalwati ta taya ni ɗaukar kayan muka fito. Da sauri ta mai karɓi kayan hannuna har lokacin idanunsa na kaina. Dadi ya ce na miƙa ku saboda mutane. Ba mu so muka bayan sai saka kayan abu muka tafi. A ƙofar gida ya kai mu sannan ya taya mu sauke kayan. Yara suka ɗauka muka shige ciki. Ɗaki na wuce kai tsaye na ajiye kayan na jawo jakar da na buɗe. Waya ce ƴar ƙarama sai kuɗi masu yawa. Murmushi ne na cire wayar na ajiye jakar ina ƙoƙarin kunna wayar. Lambobi biyu na gani a kai, ɗaya an saka mai namba, sai ɗaya da ke rubuce da babban baƙi, babana. Zuba wa namba ido ne ina kallo, babu shakka namba ya faru wuce. Shiru ne ina tunanin abin da zan yi da ita da Dada ta yi min saving ɗinta a kai. Sai dai bani da amsa hakan, ajiyewa ne kawai na shiga wata sabgar, ina ƙoƙarin ganin na manta da damuwata. Kwana 3 da tafiyar su da sai ga kiranta, da murna na ɗaga muka gaisa, ta tambaye ni idan akwai matsala. Hira muka ɗan yi sannan ta kashe bayan ta ƙara jaddada min kalmar nan ta haƙuri da na riga na gama haddace ta. Tun daga lokacin muke waya sosai, wani lokacin da na ga shiru nakan kira ta mu hira sosai. Wata rana muna waya take min maganar JAMB, tabbas ni ma dama ina son yi din. Sai dai idan dube ne da nake ciki sai na ce na jira wata shekarar. Wanda na faɗa mata uzuri na bata amince ba, a wannan shekarar take so na yi. Babu inda reno ko ciki ke hana karatu. Dole na amince na shiga tunanin da komai zai kasance. Bayan kwana 2, ba tare da dogon nazari ba, tabbas 'yan watannin nan a cikin wahala na yi su. Wahalar renon ƙaramin ciki zuwa ƙoƙarin mantawa da duk wata rayuwa ta baya. Ba da matsala da Inno don babu abin da yake haɗa da ita. Iyaka ƙoƙari na ina yi ganin na kyautata mata, ita ɗin ma a ɓangaren ta hakan ne. Duk abin da san zan nema tana ƙoƙarin bani shi. Ranar muna zaune muna hira da Yalwati, wanda yanzu ta zama abokiyar hira ta tun bayan tafiyar Karime, dan Inno ba kasafai take doguwar hira da ni ba. Kasuwancin ta dai kusa durƙushewa ta jajirce ganin ta farfaɗo da shi, don haka ya zama kowane lokacin ta mai tsada ne a wajenta. Nura ne ya shigo kansa ɗauke da hular gini, ya zauna daga gefen tabarmar da nake zaune, ina jingina da bango cikin matuƙar gajiya. Cikin tausayawa na ce masa sannu. Ruwan da ke gefe cikin kofi na miƙa masa, karɓa ya sha ya ajiye, sannan ya ciro takarda daga aljihunsa. Gashi Aminatu, dukan bayanin yana ciki ta ce. Ki shirya gobe sai na raka ki ciki, dan ta ce bai fi saura kwana 3 ba a rufe. Allah ne ma ya sa aka ɗan jinkiri wannan shekarar da sai wata shekarar. Da farin ciki na karɓa na duba sannan na ce, kai amma na ji daɗi, na gode sosai yaya Nura. Allah ya kai mu gobe. Amin ya ce yana miƙewa, bari na watsa ruwa a gajiye nake. Gaskiya dai ai da gajiya. Gyara sama ne ina juya takardar principal ɗin tamu cike da farin ciki. Ina shirin kwanciya Ino ta shigo, tsayawa ta yi a kaina ta ce, na ji kuna waya, ina ta ce me ki saka? Na gane da take nufi, cewa ta na sa Kano. Shiru ta yi sai can kuma ta ce, shikenan Allah ya taimaka. Daga haka ta fice ta jawo min ƙofar. Ni kuma na gyara na kwanta ina fatan wayewar gari saboda tsananin farin cikin da nake ciki. Washe gari da sassafe na shirya muka hawa hanya zuwa cikin gari don cike JAMB. Ba mu sha wuya ba muka gama na dawo. Ranar jarabawar ta zo na je na zana cike da addu'a samun abin da na je nema. Haka muka dawo gida zaman jiran tsammani, kwana 3 kuwa tsakani sakamakon ya fito. Sosai hankali na ya tashi, haka ne na daure na sa aka dubo min. Ban taɓa zaton zan ci haka ba. Hamdala ne ta yi Ubangiji dan na san ba iyawa ta bace. Da na kira da ma na faɗa mata sai ta hau murna. Saura jiran post UTME kuma. A hankali ciki na yana girma ina ƙara tunani da za ta kasance min idan na haifa abin da yake ciki na. Duk da yanzu bana shan wuya sosai sai da abin da ba za a rasa ba. Ranar da na gaji da zama ne gidan Karime, can na wurin sai wajen magariba na dawo gida. Washe gari kuma ne gidan Hanne, sosai suke bani sha'awa yadda suke zaune a ɗakinsa da daɗi babu daɗi, suna tare da mazajensu, suna tare da mazajensu. Hakan ba ƙaramin sa ni tunawa da ya faru yake ba. Haka dai nake bawa kaina ƙwarin gwiwa komai zai wuce. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa cikin hukuncin Ubangiji. Ranar wata Talata Indo ta fita siyo kaya, tun safe ta fita sai wajen magariba ta dawo. Yanayin ta kawai na kula na tabbatar babu lafiya. A gefe kawai ta ajiye kayan ta faɗa ban ɗaki. Ta jima ciki sannan ta fito, ɗakin da ta wuce ta kwanta. Ina ganin haka na miƙe na bi ta ɗakin. Ta yi nisa da tunaninta na shigo. Tana ganin na tashi tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. In na ba jin daɗi ne? Gajiya ce kawai sai ɗan ciwon kai. Allah ya sauke, bari na ɗauko miki paracetamol ki sha, nace ina barin ɗakin. Biyo bayana ta yi, ni kuma na shiga ɗaki don ɗauko mata.
A bakin rijiya na ganta tana alwala, tsayawa ne ta gama sannan na bata maganin. Ballate ta sha ta wuce ɗaki zuwa lokacin. Ballate ta sha ta wuce ɗaki zuwa lokacin an fara kiraye-kirayen sallah. Alwalan ni ma ne na wuce ɗaki. Alwalan ni ma ne na wuce ɗakin don yin sallah. Tsawon sati guda kenan in nuna cikin zulumi, tun ina tambayar ta hannu haƙura na zira mata ido kawai ina alakanta hakan da yanayin jikin baba. Muna zazzauna a tsakar gida ana yin hira, baba na daga ƙofar ɗakin sa, saboda yanayin da ake na zafi akan fito da shi shi ma yana shan iska. Shigo baƙuwar ɗauke da sallama ya saka ido kusan sakin fitar kwan da ke hannunta. Harira ta furta cikin tsananin mamaki. Ni ce nan Innaro, kin ga baƙuwar dare ko? Ta yi magana cikin wani irin salo ɗauke da ƙaramar dariya. Mu je ciki, Inno ta ce tana saurin faɗa a ɗakinta. Mun bayan ta yi a hankali na ji an turo ƙofar ɗakin alamun an rubuta. Mamaki ne ya kama ni, na ɗan muskuta kaɗan ina tunanin abin da ya kawo matar. A yanayin Inno kawai ya nuna bata yi maraba da zuwan matar ba. Tsawon lokaci suka ɗauka sai tashin magana ƙasa-ƙasa. Can suka fito tare, inna sanye da hijabi suka fita tare. Har wajen tara shiru bata dawo ba, inda ta saki sakin abin da yake faruwa sai ga ta shigo. Bata yi wa kowa magana ba ta wuce ciki. Har zan mu bayan ta sai kuma na fasa ina kunna rediyon cikin wayata. Washe gidan tashi bana jin daɗin jikina kwata-kwata tun bayan da na shiga wata na 8 nake jin wani iri. Haka ne na lallaɓa na ɗanyi abin da zan yi na koma na kwanta. Shigo Inno ɗakin ya sa na tashi da kyar ina kallon ta. Zama ta a gefen ƴar katifar tawa hankalin ta san baya jikinta. Kallon idon ta ne na ga yayi ja sai duk na ji babu daɗi. Dan Allah menene yake faruwa inna? Kullum baki da nutsuwa kamar ma baki da lafiya ne. Gyara zaman da ta dube ni a nutsa ta ce, abubuwa ne da yawa suka taru min Aminatu, sakamakon abin da na aikata ne yake bibiya ta. Dan Allah dan Annabi ki yafe min, na zalunce ki ban miki adalci ba, saboda son zuciya irin tawa ki yafe min dan Allah. Inna, me kika ma haka zaki bani haƙuri? Ni wallahi baki min komai ba. Iyaye ai ba sa wa ƴaƴansu laifi. Ni ce ma zan nemi gafarar ki. Wataƙila ma na miki wani laifin ne ya saki a halin da yake ciki. Kai ya Aminatu, ni dai dan Allah ki yafe min. Kuma ki ma alƙawarin zaki karɓi hukuncin da na yanke a kanki. Shine kaɗai abin da zan miki na cece ki daga hannun azzalumai. Ban gane ba inna. Kar ki damu, yau insha Allah zaki ji komai. Ban so sanin miki ba amma ya zama dole idan ina son na samu sauƙin abin da na aikata. Daga haka ta tashi da bar ɗakin. Kasafinta ne kawai ina tunanin maganganunta. Ban gane komai ba sai ma toshewa da na ji ƙwaƙwalwa tana neman yi. Miƙewa ne da nufin binta na ji marata ta riƙe. Koma ne na zauna ina yarfe hannu, a hankali na ji ta fara saki. Na yunkura da kyar na fito, ɗakin da na gani arbe sa na gane ta fita. Komawa ne na haye saman katifa ta na cigaba da juyi ina tunanin maganganun. La'asar likis ta shigo gidan a matuƙar gaji, ɗakin da nake ta nufo. Sallama kawai ta shiga haɗe min abubuwa na waje ɗaya. Duk da ma ba wasu kaya ba ne masu yawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama ajiye su a gefe sannan ta fita. Ci gaba ne da kwanciya kawai na zuba sarauta Allah ido. Cin ta shigo ta ɗauki kayan ta sake fita. Ban san me hakan yake nufi ba, da kiran tashi ina gabatar da sallah. Idarwa ta kenan ko hijabin ban cire ba Inno ta sake shigowa. Hannuna na ga ta kama, tashi Aminatu lokaci na ƙurewa. Miƙewa ne da ɗan ƙarfi ta shiga jan hannun nawa. Hanyar waje na ga tayi da ni na cigaba da binta. Motar da na gani shi ta sa gaba na faɗuwa. Buɗe min ta yi na shiga sannan ita ma ta shigo. Tana rufewa mai mota ya ja maka bar gidan. Tafiya sosai muka yi babu wanda ya yi magana a cikin mu. Har sai da muka fita daga ƙauyen namu muka isa babbar tasha. Gefe ya samu ya faka ya kashe mota ya fita daga ciki ya bar mu. Ina fita Inno ta juyo tana kallo na. Inna dan Allah me yake faruwa? Ƙasan kafarta ta zira hannu sai ga jakar da ta jima tana ajiyar ta. Akan cinyata ta ajiye min tana ƙoƙarin mai da ƙwallon fuskar ta. Gashi nan Aminatu, tabbas na zalunce ki ban kyauta miki ba. Na raba ki da dukkan wani farin cikin ki ta hanyar raba ki da ainihin iyayenki. Ras gaba na ya faɗi jin abin da ta ce. Wani irin juyi na ji ciki na yayi, ni sauran dafe wajen ina zaro ido. Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Mu yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a jibi da Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku yi haƙuri bisa ga ɗan tsaiko da ake samu na zuwan labari akan lokaci a 'yan kwanakin nan. Yanayin jikin nawa ne bana jin daɗi amma da sauƙi insha Allah. Yadda Allah a ranar Asabar labari zai zo akan lokaci kuma daga lokacin insha Allah abubuwa za su daidaita. Ku ci gaba kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba like, comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.